الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 5 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Ɗorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 21. Mala ya ce babun ma jaa anna al-ghuluwa fi quburi salihina yusayyiruha awsanan tu'badu min dunillah. Babun da yake bayani akan cewa wuce gona da iri wajen kambaba kaburburan mutanen ƙwarai yakan mai da waɗannan kaburbura su zamo gumakan da ake bauta wa koma bayan Allah. Irin yadda ka san wuce gona da iri wajen so ko ƙaunar wani mutumin kirki takan sa kai masa bauta, to haka wuce gona da iri wajen kambaba da girmama kabarinsa na iya sa ka koma kana bauta wa kabarin. To duk lokacin da mutum ya koma yana bauta wa kabari, yanzu kabarin ya zama tamkar gunkin da ake bautawa. Mu gane, ba wai na cikin kabarin ba, shi kabarin. Akwai kwa bambanci tsakanin na cikin kabari da me da kabari. Da haka kaburburan annabawa in aka yi musu bauta, to yanzu sun zama kamar gunki wanda ake bautawa koma bayan Allah. To da haka ba a so a bautawa kowa in ba Allah ba. Annabawa suna raye a duniya, Allah bai ce a bauta musu ba, su ma ba su ce a yi musu bauta ba. Abinda suka ce shine a bauta wa Allah. An gane ko? Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Annabi Isa ya ce ban ce da su komai ba sai abin da kace in ce musu, shine ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah da kansa yawa annabawa shaida ba su taɓa cewa a bauta musu koma bayan Allah ba. Ba ma zai yiwu ba annabi wanda Allah ya zaɓa, ya girmama, ya mutunta, ya bashi littafi, ya bashi annabta, kuma ya koma yana cewa mutane ku bauta mun koma bayan Allah. A'a, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Ba wani annabin da zai ce ai masa bauta. Da'awar annabawa ga mutane shine ku zamo na Allah, sakamakon littafinsa da kuke karantawa, sakamakon ilimi da kuke sani, wanda da shi kuke bambance tsakanin matsayin Allah da matsayin wanda ba Allah ba, da haƙƙin Allah da haƙƙin wanda ba Allah ba. Allah ya ce ayamurukum bil kufr, yanzu kuna tsammanin annaba za su umarce ku da ku yi kafirci? Kafirci a nan shine bauta wani Allah, ko da annabi ne wani Allah. Ba'da idh antum muslimuna, bayan kuna musulmai. Da haka annabawa kullum sai dai su ce a bauta wa Allah, a kadaita shi da bauta, kar a sanya masa kishiya, kar a haɗa shi da kowa, domin wannan shine tsantsar musulunci. Koma bayan haka kuwa kafirci ne, shirka ce. To da haka mu fahimci wannan da kyau. Kabarin annabi ba a bauta masa, ballantana kabarin wanda ba annabi ba. Kabarin annabi ba a zuwa a yi roƙo a wajen, ballantana kabarin wanda ba annabi ba. Kabarin annabi ba a zuwa a nemi arziki a wajen. Arziki kaɗai Allah ke bayarwa, kuma a wajensa kaɗai ake nema. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Ba a zuwa kabarin annabi dan a nemi sa'a.
Ko ta cin zaɓe ko ta mulki ko wani abu makamancin haka, irin yadda da yawa daga cikin 'yan siyasanmu malaman bid'a da son zuciya sun ruɗe su, sun kai su sun baro su. Da zarar lokacin zaɓe yayi, sai kaga suna tafiya wasu ƙasashe inda kaburburan wasu shehunnai suke, wai sun je neman sa'a. A rinka ba su wasu makama kan zobuna na tsafi, makama kan zobuna na surkulle, kaga zobe ya cika hannu fas ba kyan gani, ko a ba su wani abu su sa a hannu, irin yadda da yawa daga cikin 'yan siyasa suna wannan. Wani ka gan shi tsofai tsofai da shi, shi ba yaro ba, ballantana ka ce gayu ne, ya sa wata roba a hannu ko wata jigida ta tsafi ce mafi yawa. Kuma yadda za ka gane in kana da wayo, an baka wannan abin ka sa a hannunka, shekara kaza kana takara kuma ka kasa ci. Inda gaske ne ka cimma. Kuma yadda za ka gane baka da wayo, da kana da wayo sai ka gane abinda kuma ya sa ka kasa wayo, saboda ka saki Allah. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda ya fita hanyar mu, sai mu hada shi da wani iblishi na mutum ko na aljani, sai ya ta wasa da hankalinsa. Yanzu shi shehun da ka tafi neman sa'a a garinsu, a gindin kabarinsa aka maka maka wani zoben azurfa saboda an mai da kai wawa, aka karɓe kuɗinka. Shi shehun a tarihin rayuwarsa ya taɓa yin kome unguwa? To mutumin da bai taɓa kome unguwa ba ya ce zai baka sa'ar shugaban ƙasa? In kura tana maganin zawo ta kanta ma. Shi me yasa lokacin da yake da rai bai zama shugaban ƙasar ƙasarsu ba, ya zauna a cikin talakawa? To kaga inda hankali ya kamata ka fahimci wannan. Allah kaɗai shi ke ba da mulki. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kaɗai shi yake ba da mulki. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Duk wanda yake neman wata ɗaukaka, to ya sani dukkan ɗaukaka a hannun Allah take. Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Yanzu abun mamaki, Allah ya ce a wajen wasu suke neman ɗaukaka? Ya ɗaukaka a wajen Allah take baki ɗayanta. To da haka mu gane, sau da dama annabawa sukan buga misali da kansu. Sau da dama Allah yakan buga misali da su na cewa kar a bauta musu, dan ya nuna maka duk wanda bai kai su ba shi ma ba za a bauta masa ba, domin ba wanda darajarsa ta kai ta annabi. To in ka ba a bauta wa annabi ba duk da darajarsa, to ina kuma ga wanda ba annabi ba? Kaga bai dace a bauta masa ba. Da haka wannan shine darasin mu a yau. Malai ce rawa Malik, Imamu Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra, ya rawaito. Imamu Malik cikakken sunansa shine Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr al-Asbahi, Abu Abdullahi al-Madani. Alkunyar Imamu Malik shine Abu Abdullahi al-Madani, mutumin Madina, Madina dai ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Daril Hijra, wanda ake yi wa laƙabi da Imamu Daril Hijra, shugaban gidan hijira. Gidan hijira ana nufin Madina kenan, hijira ana nufin hijira Annabi. Domin Annabi ya yi hijira daga Makka ya koma mai Madina, Madina sai ta zamo Darul Hijra, gidan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Imamu Malik ya taɓa kasancewa malamin malamai na Madina baki ɗaya. Har ane masa kirari a ce la yukuta wa malikun fil Madina, ba a fatawa in dai Maliku yana Madina. Tare da ƙarancin shekarunsa, tare da manya-manyan malamansa, amma Allah ya masa wannan ɗaukaka, ya girmama shi, ya mutunta shi. Malamai dukkaninsu suka haƙura suka sallama kan cewa in dai Maliku yana nan mu ba za mu ba da fatawa ba, a je wajensa. A wani ƙaulin an ce abin da ya faru ya sa hakan ta tabbata ga Malik shine wata rana ne wata mata ta mutu, sai aka zo yi mata wankan gawa. To a cikin masu yin wankan gawan sai wata mata da ta zo kan tsaraicinta sai ta yi mata ba'a, saboda ita matar wai Allah ya jarabce ta da yawan aure-aure, ta yi aure da yawa. To shine da ta zo kan al'aurarta ta taɓa sai ta ce wance an sha kwaramniya da maza. Wannan magana ce wacce muka ji ta daga bakin malamai, ba mu ganta a rubuce a littafi ba, ta yi gaske ne, ta yi ba gaske ba ne. To sai Cikin hikimar Allah da Allah yake so ya nuna karamar ita mamaciyar, hannun wacce ta faɗi hakan sai ya makale a jikin gawar. Aka yi juyin duniya, hannun ya sake, ya ƙi sakewa. Aka rinka bin malamai a Madina ana musu fatawa, daga wanda zai ce to a yanke hannun mana, daga wanda zai ce to a yanki jikin gawar mana a raba su. To a ƙarshe da aka zo wajen Imamu Malik sai ya ce a je a tambaye ta tsakaninta da Allah, lokacin da take yin wankan gawar nan ta faɗi wata magana? Aka je aka tambaye ta, sai ta ce ƙwarai na faɗi wata magana, ga abin da nace. Imam Malik ya ce to kin yi mata ƙazafi, da haka a zo a yi mata bulala 80, bulalar ƙazafi. Aka yi mata bulala 80, da aka yi 79, ana cika ta 80 sai hannun ya cire. Suka ce to tun daga nan ne malaman Madina suka sallama masa, la yufta wa malikun fil Madina, ba a fatawa in Maliku yana Madina. A lokacin yana da ƙananan shekaru yayi wannan fatawar, Allah ya haska masa ya wannan azancin da wannan tunanin. An gane ko? Kuma tare da haka Imam Malik yana daga cikin baiwarsa, duk da wannan kirarin da kambabawar da ake masa, baya kifada ilimi, in bai sani ba bai sani ba. Wata rana mutanen Khurasan suka ji labarin Maliku ya cika duniya, sai suka ce muna da tambayoyi guda 80 na ilimi masu wahalarwa, za mu zo mu tambaye shi. Aka turo zaratan malamai da tambayoyi guda 80. Aka zo aka yi sallama da Imam Malik, ya fito daga gidansa, suka gabatar da kansu suka ce mu ne mutanen kaza kaza kaza, wakilan malaman wancan yanki, an turo mu da tambayoyi guda 80 mu tambaye ka. Imam Malik ya ce bismillah. Idan suka yi tambaya sai ya ce ban sani ba. Idan suka yi tambaya ban sani ba. Kusan rabin tambayoyin nan duk Imam Malik ya ce ban sani ba. Kuma ya ce la adri nisful ilm, ai ban sani ba rabin ilimi ce, domin daga ban sani ba ne ake tafiya neman sani. In baka sani ba baka san baka sani ba, to ai kai ne duhu na dukan duhu. To shine sai suka ce yanzu duk wannan kirarin da ake maka kuma ka ce duk baka san waɗannan abubuwan ba. Yace eh ban sani ba, ku je ku gaya wa waɗanda suka turo ku, ku ce ni din na ce ban sani ba, sai me? To amma duk da wannan ban sanin ba da Imam Malik ya faɗa, me ya rage darajar Maliku ta fuskar ilimi? Babu. To amma wani ya ɗauka ci da ƙarfi shine ilimi. Ba a yi wa ilimi ci da ƙarfi. Baka sani ba baka sani ba, ka sani ka sani, baka sani ba ka tafi neman sani. Da haka dai wannan shine Imam Malik, Imam Darul Hijra wa ahadul a'immatil arba'a, kuma ɗaya daga cikin shugabanni na musulunci wanda ake dogaro da fatawoyinsu na mazhabobi guda huɗu: Imam Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit, Imam Malik, Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, Imam Ahmad, Ahmad ibn Muhammad Al-Hanbali. An gane ko? Da haka waɗannan su ne malamai guda huɗu waɗanda fatawa take tikewa zuwa gare su, ma'abuta mazhabobi na fiqh. Wa ahadul mutqinina lil hadith, kuma Imam Malik yana daga cikin zaratan malaman hadisi na duniya. Ya samu daraja da kambu na girmamawa na ilimin hadisi wanda ake kira da Amirul Mu'minin fil hadith. Sai ka kai makura ake gaya maka wannan title din. Da haka Imam Malik ana gaya masa Amirul Mu'minin fil hadith. Ilaihi tantahil imama. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya taba cewa asahhul asanid, mafi ingancin sanadi wanda yafi kowanne shine Malik an-Nafi an Ibn Umar. A ce daga Maliku, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, wanda shine abin da malaman hadisi suke wa laƙabi da silsilatu zahabiyya, ma'ana sanadin da yafi kowane sanadi inganci. Ma an Malikin an Nafi'in an imamin Nasiki. Imamun Nasik shine Abdullahi dan Umar. Mata sanata 179 wa mi'a. Imam Malik ya rasu hijiran manzo Allah tana da shekara 179. Wa kana mauliduhu sanata 93, shi kuma an haife shi ne hijira tana da shekara 93. An gane ko? Hijira tana da shekara 93. Shi yasa Imam al-Waqidi ya ce Maliku bai mutu ba sai da ya shekara 90 a duniya. Allah ya masa tsawon rai, kuma ya fara karantarwa tun yana ɗan shekara 20, amma sai da ya shekara 90 a duniya sannan ya rasu.
Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama da dukkan sauran shugabannin musulunci. To da haka malam ya ce rawa Malikun fil Muwatta, Imamu Malik ya rawaito a cikin littafin sa na Muwatta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah kar ka mai da kabari na ya zamo gunkin da ake yi wa bauta. Saboda da yawan kaburburan annabawa an mai da su gumaka ana bauta musu bayan annabawan sun bar duniya. Ba wai annabawan ne gumakan ba, kaburburan su aka mayar kamar me gumaka ane musu bauta. To ashe wannan yana nuna kabari ko nawaye in ana bauta masa ya zama me gunki. Inda manzo Allah ya ce Allah kar ka sa kabari na ya zama gunkin da za a yi wa bauta. Ashe kabari ko na mutumin kirki ne in dai an bauta masa ya zama me gunki, ya zama kamar Lata, kamar Uzza, kamar Tsumburbura, kamar Barbushe. Ina fata an gane. Domin ka'idar ita ce duk abin da aka bauta wa ba Allah ba, in mara rai ne sunansa gunki. Sawa'an da dutse aka yi shi, da itace aka sassaƙa shi, tarin ƙasa ne, ko ma menene, duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, in dai ba mai rai ba ne, sandararren abu ne, to da Larabci sunansa wasan. Wasan da Hausa shine gunki. Gunki, an gane ko? Yawwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki ake bauta masa. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Manzo Allah ya ce fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka riki kaburburan annabawansu suka maishe su masallaci, domin sun kama hanyar shirka, sun kama hanyar bauta wa kaburburan annabawa koma bayan Allah. Da haka Allah ya yi fushi da irin waɗannan mutane, fushi mai tsanani. To wannan asar ko wannan hadisi kai na Imam Malik wanda ya zo cikin Muwatta, Malik ya rawaito shi ne mursal. Idan aka ce hadisi mursal, wanda tabi'i ya ce annabi ya ce, bai faɗi sahabi ba, ya tsinke sahabi, wanda tsakanin tabi'i da annabi akwai wa sahabi, shine wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul gharibu ma rawa rawin faqat. Kamar yadda Ibn Futuh al-Baiquni ya ce wa mursalun, shi hadisi mursali, minhu sahabiyyun saqat, shine wanda aka cire sahabi daga sanadinsa. Wa qul gharibu ma rawa rawin faqat, kamar yadda hadisi garibi shine wanda marwaici ɗaya ne kadai ya rawaito shi. To da haka wannan hadisi Imam Malik ya rawaito shi ne mursali, domin Maliku tabi'ut tabi'i ne. Kaga tsakanin Maliku da Annabi akwai mutum biyu, akwai tabi'i sannan akwai sahabi. To shi Maliku kawai sai ya faɗi tabi'in, bai faɗi sahabin ba, hadisi ya zama mursali. Wanda idan aka ce hadisi mursali ne, yana daga cikin nau'ukan hadisai masu rauni, sai fa in an samu wata hanyar da wannan sahabin da aka cire a ɗaya hanyar ya fito ya bayyana aka gano wane ne, to sannan sai a wuce. Duk da mursali iri biyu ne, malamai suka ce akwai mursalut tabi'i, akwai mursalut sahabi. Suka ce mursalus sahabi, sahabi ya cire dan uwansa sahabi ya ce annabi ne ya gaya masa, alhalin ba kai tsaye ji daga annabi ba, wannan bai da cutarwa. Amma mursalut tabi'i, tabi'i ya cire sahabi ya ce annabi ya faɗi magana, ta wannan akwai rauni. Dole sai an gano wani sahabi ne ya gaya masa, sannan hadisin zai zama ya inganta, sanadin ya samu saduwa. To da haka ga yadda hadisin yake asali, ga sahabin da aka cire, shine malam ya ce rawahu Malikun mursalan an Zaid bin Aslama an Ata ibn Yasar, daga Ata'u dan Yasar. Ata'u dan Yasar ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ce rawa Ibn Abi Shayba. O Ata'u sahabi ne. A sanadin Malik Zaid ibn Aslama ya ambata, sai ya tsallake Ata'u dan Yasar. Sai ce rawa Ibn Abi Shaybata fi musannafihi an Ibn Ajlan an Zaid ibn Aslam bihi wa lam yadhkur Ata. Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa ya rawaito hadisin ta hanyar Ibn Ajlan, ta hanyar Zaid dan Aslam. To amma Zaid dan Aslam sai bai ambaci Ata'u ba. Sai ce wa rawahu al-Bazzar, Bazzar kuma ya rawaito an Zaid ibn Aslam Daga Zaid dan Aslam, an Ata, daga Ata ibn Rabah, ibn Abi Rabah kai, daga Ibn Abi Sa'id al-Khudri, daga an Abi Sa'id al-Khudri kai. Da haka sahabin da aka cire shine Abu Sa'id al-Khudri. Kaga a nan ruwayar ta Bazzaru ta ambata marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan walahu shahidun inda al-Imam Ahmad bi sanadihi an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira. Kuma hadisin yana da wani hadisi mai ƙarfafa masa, mai masa shaida ta wata hanyar ta daban wadda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad daga Suhail ibn Abi Salih, daga babansa Abu Salih Samman, daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, rafa'ahu, ya ce annabi ya ce: Allahumma la taj'al qabri wasanan, Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki wanda ake yi wa bauta. Da haka dai wannan hadisi yana nuna mana bautar kaburburan annabawa shirka ce. To ina ga bautar kaburburan wanda ba annabi ba? Ko annabi ka bauta wa kabarinsa, kayi shirka. To abin da ya zama wajibi mu sani shine mecece bauta? Ita ce ba a yi ga wani Allah, ko da ga kabarin annabi ne kai, ko da ga shi annabin ne. Yana daga cikin bauta roƙo na abin da ba a roƙon kowa sai wa Allah. In kai wannan to kayi me? Kayi bauta ga wanda kaiwa. Domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce: qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Kace Ubangiji na bai damu da ku ba ba dan roƙon da kuke masa ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, zan amsa muku. Kuma manzo Allah a hadisin Tirmidhi ya ce addu'a huwal ibadatu. Addu'a ita ce ƙashin bayan bauta. To kaga abin da muke gani a yau na wasu mutane su je kaburburan shehunnai suna kama sunayensu suna roƙonsu abin da ba a roƙon kowa sai Allah, wannan ya mai da kabarin ya zama gunki. Irin waɗannan kaburbura haramun ne a kai musu ziyara, domin yanzu ziyararsu tana kai mutane zuwa ga me? Shirka. A babin saddu zari'a ba a zuwa irin waɗannan wajajen. Mun karanta a baya, wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: na yi bakance zan je wani waje tun kan musulunta, yanzu kuma na musulunta, shin zan cika bakancen? Sai Annabi ya tambaye shi, a wajen akwai wani idi daga cikin ididdukan jahiliya da ake yi? Ya ce a'a. Akwai wani gunki daga cikin gumakan lokacin jahiliya da ake bautawa? Ya ce a'a, babu. Sai Annabi ya ce je ka. Abinda wannan yake nunawa, inda akwai wani gunki a wajen ko wani abin da ake wa bauta a wajen, to Annabi zai yi me? Zai hana shi, karkaje, dan kar ya tuna wa mutane da baya, ya dawo da hannun agogo baya, ya maido da mutane cikin jahiliya bayan sun zama musulmai. Ina fata an gane. Amma idan kabari ba a yi masa bauta, to ana zuwa a ziyarci makabarta, kuma ba wai dan na kabarin ya amfane ka ba ne, a'a, dan kai ka amfane shi ne, dan ka je kai masa addu'a, dan ka je ka ga wani dan wane jikan wane wanda ya fi ka komai a rayuwa, amma yau gashi a kwance a cikin kabari. To dan kai ma ka sani cewa gobe za ka zo inda yake. Bahaushe ya ce ganin buzu ya ishi tinkiya ta shiga taitayinta ko? To da haka wannan yake nuna mana cewa bautar wani Allah haramun ce, kowaye wannan wani Allah kuwa. Cewa ba za a bauta wani ba sai Allah baya nufin cewa fa waɗansu ba su da daraja. Muna faɗa muna nanatawa. Yana daga cikin abin da shedan yake ruɗar jahilai da shi, kuma ya haɗa ka faɗa da su, sai ya ce ai da aka ce kar a bautawa ne an zage shi, an ce kenan wani bai da daraja. Ina maganar zagi a cikin nan? Ina maganar bai da daraja? Dan mu nuna maka kabarin daban ma na cikin kabarin daban, sai da muka wawware na kabari daban, kabarin daban. Duk kabarin da aka bauta masa ya zama me? Gunki. Amma ba wai na kabarin ne ya zama me ba, gunki ba. Shi yasa manzo Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri, bai ce ba Allahumma la taj'alni, ya ce Allahumma la taj'al qabri, Allah kar ka sa kabari na wasanan yu'bad, ya zama gunkin da ake bauta. Amma ba wai kar ka sa ni ba, domin in dai aka bauta wa kabari, ko annabi ne a cikin kabarin, yanzu kabarin ya zama me? Gunki. Shine manzo Allah ya ce Allah kar kai min haka. Kuma Allah ya cika masa wannan, Ya amsa masa wannan, shi yasa ya ba wa kabarinsa tsaro da kariya. A duniya yau babu wani kabarin da yake samun tsaro da kariya irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran kaburburan annabawa ma yau wasu ba a san su ba, ba a san ina suke ba, babu su, tarihi ya ɓace. Amma shi ku Allah ya tsare kabarinsa, ya ba da gwamnati mai ji da isa, mai ƙarfi, mai tattalin arziki kawai don ta kula da kabarin. Duk wani taimako da wata daraja da Allah ya ba wa ƙasar Saudiya, hidimar da take waɗannan wajajen ne. Hidimar tsare kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kar a yi masa bauta, hidimar kula da Ka'aba dan aje a yi bauta, hidimar kula da masallacin Ka'aba dan aje a yi bauta, hidimar kula da masallacin Madina dan aje a yi bauta, da dukkanin mashair, wajajen ibada, Safa, Marwa, Mina, Muzdalifa da sauransu. Allah ya kawwana daular Saudiya, ya ba ta ƙarfin tattalin arziki, kuma ya ba ta jajircewa don ta yi wannan. Wanda ni na sani inda a ce waɗannan wajaje a ƙasar mu suke, da ba wanda zai so ya zo. Saboda ɗabi'ar mu ba ɗabi'a ce ta jajircewa ba, mu muna da sakaci. Muna da sakaci. To shi ko Allah in yana so a kulan masa da abu baya ba mai sakaci. Ko dai ya kula da kayansa da kansa, ko ya ba wani jajirtacce cikin bayi ya taimake shi. Yanzu da Allah yake so ya kula da Qur'ani sai ya ce da kansa zai tsara kayansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da yake so ya kula da Ka'aba sai ya aje ta a inda take, kuma yayi mutane jajirtattun da za su iya kula da ita. Wannan duk yana daga cikin kulawar Allah subhanahu wataala. To da haka manzo Allah yayi addu'a kuma Allah ya amsa masa. Da haka kabarinsa har kawo yau ba a bari ya zama gunki ba, ba a bari ana yi masa bauta ba. Tare da masu son su yi bautar suna yunkurin su je, amma Allah ya hana su. Ana kange su, ana tsoratar da su, ana tsawatar musu, kuma har yanzu sun kasa. Yanzu akwai wani abu ban sani ba ko kuna gani, wani 419 da damfara da ya fito mana a fakaice, wai sai a ce an tafi kabarin annabi, an tafi masallacin Annabi za a yi maulidi. Ana faɗa haka, amma damfara ce, wayo ne. Sai kaga mutane suna satar yin bidiyo tafin, suna ɗauka da kyamarorinsu a tsorace, yadda za ka san ƙarya ne, damfara ce. Sai a zo a ce maka ai har a kabarin, har a masallacin Annabi ma ana yin, har a masallacin Annabi ma gashi an yi maulidi. Kasa wannan ƙarya ne kawai, damfara ce da yaudara. An taɓa yin wani ɗan wannan a Kano, shi ya fara cewa wai za a je ɗaura aure a masallacin Annabi, wai sai a ɗauki jirage a tafi, an tafi masallacin Annabi wai ɗaura aure. To ko shi in an je ba su isa su da'ira ba, baka gani yadda suke zaman sahu suke yi, saboda wargi ma kura ma ta san gidan mai babban sanda. Kayi kai sakarci a wajen ka gani, jikinka ya gaya maka. Idan askara suka yi wuji-wuji da kai suka ɗauke ka, sai ka gwammace kiɗa da karatu, saboda waje ne ba na wargi ba. Allah ya sanya musu dagewa da jajircewa don ya tsare wajajen, don ya girmama wajajen. Shi yasa zaka ga ko ban ɗaki a garin yana da daraja, ba dai ka shiga ka ji ban ɗaki yana wari ba. Duk yawan masu shiga, sai a aikin hajji da sama da mutum miliyan 5, miliyan kaza a Saudi Arabia, amma ba za ka je ka tarar da ban ɗakin da ba a tsaftace shi ba. Jira mai wanke ban ɗaki jira yake ka fito ya shiga, kuna rige-rige, ƙanshi ko ta ko ina. Yanzu wannan wajen ka ɗauka cewa kulawar ɗan adam ce kawai? Ai kulawar Allah ce, amma ya keɓance wasu bayi ya ɗora musu haka. Wannan yana daga cikin amsa addu'ar da annabi da Allah subhanahu wataala ya yi ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan Allah ya bawa kabarinsa tsaro da kariya. Kuma kamar yadda na faɗa, idan ka je zaka wuce ta kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam kai masa sallama, sojoji yan sanda ne zaka gansu askarawa na yalla yalla yalla, sallama kawai ake, assalamu alayka ya rasulullah, a wuce. Amma ba zuwa a buɗe wani littafi a hautilawa, ba zuwa a buɗe carbi ai ta ja, ba wajen haka ba ne ba. Ballantana ka je kila ka samu damar ka taɓa ka shafo ko wani abu makamancin haka, ba a yi, ba a yi. In ka ɗauka wannan ƙauna ce, to wanda suka fi ka sanin annabi da ƙaunarsa ba su yi haka ba, dan bai koya musu su yi haka ba. Kai dai ka san ba za ka so annabi kamar ƴaƴansa ba, to gaya min ɗaya daga cikin ƴaƴansa da ya taɓa zuwa kabarinsa yana shafa yana shafa a jiki. Ba za ka so annabi kamar matansa ba, gaya min ɗaya daga cikin matansa da ta je tana shafar kabarinsa tana shafa a jiki. Ba za ka so annabi kamar sahabbansa ba, ba wanda kuma ya je ya taɓa masa haka.
To yanzu in ka ce yin hakan shine soyayya, ma'ana wa'ancan su duk ba masoya ba ne, kai ne masoyi. Ita soyayya ita ce biyayya, ba wai son zuciya ba. Soyayya ita ce me? Biyayya. Yanzu matarka ta ce tana son ka, yau ka yo cefanen sakwara, ka ce wance a kirɓa min sakwara, ta ce kai, ni wallahi te ba zan ma. Yanzu masoyiya ce wannan? To me yasa ka yadda matarka in ta saba ma ba soyayya bace, amma kai ka saba wa annabi kuma kana jin haka soyayya ce? Haka a yaren shari'a da a yare na masu hankali, soyayya ita ce me? Biyayya. Shi yasa Allah ya cika Qur'ani da mu ba annabi, wa in tuti'uhu ati'u Allah, domin da'ar ita ce me? Soyayya. An gane ko? Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin lamiyarsa, yake cewa Allah ya amsa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nuniya, kai Allah ya amsa wa manzo Allah wannan addu'a da yayi, ya ce fa ajaba rabbul alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathati al-judran hatta gadat arja'uhu bi du'aihi fi izzatin wa himayatin wa siyani. Yace fa ajaba rabbul alamin du'aahu, ubangijin talikai ya amsa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a da yayi na kada Allah ya bar kabarinsa ya zama gunkin da ake bautawa. Ibn al-Qayyim ya ce wa ahatahu bi thalathati al-judrani, sai Allah ya sa aka kewaye kabarin annabi da katanga kan katanga kan katanga. Kan ka kai ga asalin inda kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ka tadda katanga guda uku. Kuma wannan katangar ba wai kawai dorin doso bace, har daga can cikin ƙasa, kuma ba wai katangar bulo da bulo bace ba, katanga ce ta narkakken ƙarfe aka zuba. Kun san tarihin waɗansu mutane da suka taɓa zuwa daga ƙasar Iran da nufin su zo su ɗauke kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina. Suka samu gida kusa da harami suka kama kamar alhazai, ashe tonan ƙasa suke, suna ta tonan ƙasa, suna ta tonan ƙasa. To daga ƙarshe da hukumar Saudiya ta gano su, aka kama su, aka ladabtar da su, kuma aka zo kabarin aka yi masa gyara da shiri da kintsi na musamman. A madadin gini na bulo da bulo, aka yi narkakken ƙarfe aka tono tun daga ƙasa, duk kewayen wajen aka tare shi. Kuma daga nan ake sa musu ido, sa ido na musamman. To wannan tun kafin ma a zo ga haka, tun tun tale-tale katanga guda uku ce take kewaye da kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duk yana cikin amsa addu'arsa da Allah ya yi. Yace hatta gadat arja'uhu bi du'aihi, har sai da sassan kabarin annabi suka wayi gari saboda wannan addu'ar da yayi, fi izzatin wa himayatin wa siyadi, suna cikin ɗaukaka da kariya da tsari. Ɗaukaka a zuciyar dukkanin wani mai imani, ya san duk duniya ba wajen da yake da tsada da daraja sama da wannan ƙasa da ma'aiki yake cikinta. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. An tambaye shi wace ƙasa ce tafi daraja a duniya, sai ce ƙasar da ma'aiki yake cikinta. Yau ba wata ƙasar da ta kai ta daraja. Hatta Ka'aba da kake gani, ƙasar Ka'aba ba ta kai ƙasar wannan wajen daraja ba. Domin ita Ka'aba duk da darajar da Ka'aba take da shi, amma ran mumini ɗaya ya fita. Haka manzo Allah ya faɗa, da a taɓa mumini ɗaya a wajen Allah wanda a rusa Ka'aba. To kashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin mu'minai ne, darajarsa ta wuce wannan. Da haka darajar manzo Allah ta fi ta Ka'aba. To amma cewa darajar ƙasar da annabi yake ciki ta fi ta Ka'aba, kuma ba bata ce aje a bauta wajen ba. Amma ita Ka'aba kuma duk da bata kai hakan ba, ita kuma ita Allah ya ce a kewaya a yi ɗawafi. Ita Ka'abar ba ita ake bautawa ba, wa ake bauta? Allah. Amma haka ya ga dama a bauta masa a nan. Waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq. Ayi dawafi ga Ka'aba, amma bai ce ayi dawafi ga kabarin Annabi ba. Amma tare da haka kabarin Annabi ya fi Ka'aba mai daraja. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Amma kabarin Annabi ba a yi masa dawafi, Ka'aba kuma ana yi mata mai dawafi. Wannan ya kamata mu fahimce shi da kyau. Wal Ibn Jarir, haka nan ya zo daga Ibn Jarir at-Tabari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, shine al-Imam al-Hafiz Muhammad Ibn Jarir ibn Yazid at-Tabari, mai littafin tafsiri, mai littafin tarihi, to sannan kuma mai littafin ahkam da ma waninsu. Ibn Khuzaima ya ce la a'lamu alal ardi a'lama min Muhammad Ibn Jarir Ban sani ba a duniya wanda yafi Ibn Jaririn ilimi. Wa kana min al-mujtahidin. Ibn Jarir yana cikin mujtahidai wanda karansa ya kai tsaiko a ilimin musulunci, shine mujtahidi. La yuqallidu ahadan, shi baya koyi da kowa in ba annabi ba ta fuskar ilimi, sai dai yayi ijtihadin sa. Walahu ashabun, Ibn Jarir yana da almajirai, yatafaqqahuna ala madhhabihi, wanda suke gina ilimi na fiqh ko fatoyi na fiqh bisa ga fatoyinsa, wa ya'khuduna bi aqwalihi, kuma suke riko da maganganunsa, kamar yadda Imam Malik yake da almajirai Shafi'i, to shi ma Ibn Jarir yana da su. Amma sai dai mazhabarsa bata kai shaharar mazhabar wayancan malamai guda huɗu ba. An haifi Ibn Jarir Tabari hijiran manzala tana da shekara 224. Ya rasu kwana biyu kafin watan Shawwal ya mutu a shekara ta 310 bayan hijira. Wannan malami Ibn Jarir shi ma ya rawaito hadisi bi sanadihi, da sanadinsa, an Sufyan ibn Mansur, daga Sufyan dan Mansur, an Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr ɗaya ne daga cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas, tabi'i ne. Yace yayi saukar karatun tafsirin Qur'ani a gaban Ibn Abbas sau 30. Ayi sauka a komo, ayi sauka, ya ce sau 30. Yace duk aya ɗaya sai na tsayar da malami na Ibn Abbas na tambaye shi in akwai sababin nuzul ya gaya min, me ma'anar ayar ya gaya min, me ta kunsa na hukunce hukunce ya gaya min. Shi yasa Imam Shafi ya ce idza ja'aka tafsirun an Mujahidin fa hasbuka bihi. In aka ce maka ga maganar malam Mujahid a tafsirin Qur'ani, to sai dai a shafa Fatiha a tashi. To Mujahid ibn Jabr yake faɗa dangane da faɗin Allah, a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakar wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza. Ubangiji ya ce afara'aitumul Lata wal Uzza, ku bani labari game da gunkin Lata da gunkin Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, da kuma manata cikon na uku. Alakum adh-dhakar wa lahu al-untha, yanzu duk ku gumakan ku sunan mata ke gare su, sunan maza ke gare su, wa lahu al-untha, shi kuma Allah ku tara mai 'ya'ya mata. Domin Lata da Uzza da Manata sunaye ne na mutanen kirki, kuma su Larabawa sun riƙe su a matsayin gumaka wanda suke bauta musu bayan mutuwarsu. Sannan kuma suka zaɓo musu sunaye na macen sunayen Ubangiji, domin an ce Allat daga Allahu ne a wani ƙauli na malamai. Allahu shine muzakkarul lafzi, Allatu shine mu'annasuhu. Al-Uzza ta macen Aziz, Azizu muzakkarul lafzi, Al-Uzza mu'annasuhu. To haka nan Manat suka ce daga Mannanu ne, Mannan muzakkar, Manat mu'annas, a wani kauli kenan. Da haka Allah yana so ya isar da sako game da batun gumakan Larabawa, shine yake tambaya ba dan neman sani ba, tambaya dan kurewa. Yo, ba kwa ganin gunkin ku na Lata, ba kwa ganin gunkin ku na Uzza, ba kwa ganin gunkin ku na Manata? Yanzu waɗannan da kuke ganin su iyayen giji ne, alloli ne, kuna bauta musu, kuna roƙon su, zai yi ku haɗa su da Allah? Ba zai yi ku haɗa su da Allah ba. To abin da muke so mu kai gare shi cikin wannan shine asalin Manata da Lata da Uzza mutanen kirki ne, amma da aka bauta musu sai Allah ya kira su da suna me? Gumaka. Gumaka. Ce musu gumaka ba wai zagi ne gare su ba, a'a, a nuna an musu abin da bai dace a yi musu ba, abin da kowa aka yi masa an mai da shi gunki, shine bauta koma bayan Allah. Kala Mujahid ya ce kana yaluttu lahumus sawi, shi Lata mutumin kirki ne nagari, salihin bawa. Yana daga cikin ayyukansa na nagarta da yake lokacin da yake da rai, yana bayar da sabil. Kun san sabil aiko? Ga duk wanda ya je aikin haji ko umra, kana cikin tafiya wani lokaci, ba dan yanzu gwamnatin Saudiya ta fitar da tsari ba, ta hana raba abinci barkatai a gari. Yanzu idan kana da kuɗi kana so ka raba wa alhazai ruwa, ko kana so ka raba musu kaza, kaji, ko kana so ka raba dabino, to akwai kamfaninnika da aka tanada, sai ka je kamfani kaza ka yi oda, ka biya kuɗin, su kamfanin su za su raba.
An daina barin mutane ɗaiɗaiku su raba, amma da in ka je Saudi Arabia ko da aikin hajji ko da umra, musamman cikin watan Ramadan, zaka sha mamaki, har ka dawo ba za ka kashe ko sule 5 ɗinka ba. Kana cikin tafiya wani zai zo ya baka kaza cikakkiya da take away na abinci da ruwa da komai sadaka. Wani ma bayan ya baka wannan sai ya haɗa maka da ambulan ta kuɗi, saboda tsabar alheri da nagarta. Wanda mun taɓa zuwa aikin haji da wani Alhaji, in na faɗe shi a garin nan duk an san shi, na tabbatar ya ba biliyan baya, amma da ni da shi muka rinka karɓar sabil. Wallahi wata ran mun baro Mina muna takowa za mu isa Maka, aka tare mu aka ba mu sabil kuma ya karɓa. Saboda shi ɗan Najeriya tururuwa ce, sarkin jido, akwai tari. Amma su ba wannan. In ka bibiya wanda ya bashi wannan kuɗin bai kai rabin arzikinsa ba, amma zuciyar ce su akwai kyauta. To wannan Latan asalinsa mutumin kirki ne wanda idan alhazai suka zo aikin hajji lokacin yana da rai, yana iya ciyar da alhazai gaba ɗaya da kuɗinsa. Har ka gama aikin hajji yana baka abinci kyauta. To wannan kirkin nasa su mutanen Makka suka gani, suka ce kai, wannan mutumin kirki ne. Da ya mutu sai suka koma bautawa kabarinsa a matsayin salihin bawa, wali. To ina ma da a ce ma waliyanmu masu kyauta ne su ma irin Latan. Su waliyan 'yan Afirka ma karɓa suka iya, ba su iya bayarwa ba. Ko ba haka ba? So da haka dai wannan shine asalin tarihin Lata. Mujahid ya ce kana yaluttu lahumus sawiqa, ya kasance yana jiƙa musu gari dan su ci a lokutan aikin haji. Fa mata, sai ya mutu. Fa akafu ala qabrihi, sai suka je suka nace wa kabarinsa, suka zauna a gindin kabarin, ba abin da suke sai bauta. A madadin su kira Allah sai suka koma kiransa. Wannan shine asalin gunkin Lata. Wa kaza qala Abul Jawza an Ibn Abbas, haka Abul Jawza ya faɗa wannan maganar daga bakin Ibn Abbas ta fito. Ibn Abbas ya ce kana yaluttu sawiqa lil hujjaj ko lil hajj, ya kasance yana jika gari ya bayar ya raba ga alhazai dan su ci. An gane ko? To wannan shine asalin tarihinsa kuma shine nagartarsa. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za'iratil qubur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mata masu yawan kai ziyara makabarta, saboda da yawan mata a wajen ziyarar su ga makabarta shirka suke yi. To shine manzo Allah da farko ya tsine ya hana dan rufe ƙofar shirka. Kamar yadda na gaya muku, in kabari ana bauta masa to fa shi baya cikin wanda za a kai wa mai ziyara, domin yanzu shi ya zama wani abu na daban. A madadin mai amfani ya zama mai cutarwa. A madadin in an je a amfana ta hanyar tuna mutuwa, to in an je kuma zarmewa ake a koma shirka, a koma kiran na kabarin koma bayan Allah subhanahu wataala. To da haka manzo Allah ya hana mata ne kai ziyara makabarta saboda sau da dama su in suka je sukan yi shirka, dan shirka ta fi yawa a cikin mata sama a cikin maza. Yanzu da za a zo a yi lissafi tsakanin mazan da ke zuwa wajen bokaye da mata, wa suka fi yawa? Mata sun fi. Mata sun fi raunin addini, mata sun fi sakaci, mata sun fi jahilci. Ba wai zuwa makarantar ba, aiki da karatun. Yanzu kan duk makarantu in ka je za ga mata sun cika, amma aiki da karatun fa ya nemi musu wahala. Gizo ya nemi musu menene, ya nemi musu gizo, gizo ya nemi musu saƙa, kuma tintin tala-tala haka suke. Allah ya yi su da rauni da sakaci da shagala. Da haka shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci in za su je ziyarar makabarta ga abubuwan da suke, sai ya ce to daga yau duk macen da ta sake zuwa makabarta ziyara Allah ya tsine mata. Shikenan sai ya rufe ƙofa. To daga baya da aka ga sun hankalta sun natsu, to sai Annabi ya ce kar ku rinka zuwa da yawa, amma dai jefi jefi. Amma mu yau zaka ga a garin mu har akwai bikin shekara na ziyarar makabarta, kuma har da matan ake zuwa. Wato ko ba wannan hadisi, in ka kalli ziyarar makabartar da ake yi a Kano ta shekara shekara da mata, ya isa ya nuna maka cewa lallai da walakin gora a miya. Mutumin da zai je makabarta ya ɗau wa'azi, In so samu ne ka dawo zuciyarka ta karaya, ka shirya za ka yi wata cuta ka dawo ka fasa, ka shirya za ka yi wani almundahana, yanzu ka je kabari ka dawo ka ce na tuba. Amma mutum ya dafa abinci ya tafi kabari, ya je ya ci ya raƙashe ya rawa, wannan saƙon zuwa makabarta ya yi amfani? Bai yi ba. Ka kasa bambance zuwa makabarta da kai amarya. Yadda ake kiɗa in za a je kai amarya, haka zuwa makabarta ake kiɗa. Yadda in za a yi biki ake sababbin kaya, haka in za a je makabarta ake sababbin kaya. Shine Allah ya ce alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamu. Yanzu duniya ce ta ruɗe ku haka har ku je makabarta ku dawo amma ba ku shiga taitayin ku ba. Kalla, a hirɗin ku, sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Da haka ya kamata mutumin da ya je makabarta ziyarar kabari ya dawo a ga ya canja, a ga aƙalla fuskar ka ta ba da wani saƙo na daban, ba yadda ka tafi ba a ce ba haka ka dawo ba. In ka tafi da raha, a ga ka dawo cikin nutsuwa, a ga ka dawo hankalinka ya tashi, ka shiga nutsuwa, tsoron Allah ya biyo zuciyarka. Wannan shine abin da ake so. Da ka hana mata zuwa makabarta da annabi yayi min babi saddi zari'a ne, toshe kafar barna, domin zuwan su barna yake haifarwa ba gyara ba. Na daga cikin muggan barnar da hakan ke haifarwa, a je makabarta a roƙi na kabari, a je makabarta a kira wani ba Allah ba, a je makabarta a nemi biyan buƙata a wajen na kabari a madadin Allah. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin haka ne ko fihi masail, haka ne malai ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul awthan, fassarar awthan. Awthan jam'i ne na wathan. Wathan kamar yadda muka fassara shine gunki. Annabi Ibrahim ya ce inna mattakattum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Yace inna mattakattum, ku sani abin da kuka riƙa, min dunillahi, koma bayan Allah, awthanan, gumaka ne, mawaddata bainakum, saboda tsananin ƙaunar da ke tsakaninku, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Shehu wani, saboda ƙaunar da kake mai, kamar da shi gunki, ka mai da shi abin bauta koma bayan Allah, ka mai da shi shi kake roƙo ba Allah ba, ka mai da shi shi kake neman taimako da agaji a wajensa ba Allah ba, to ka mai da shi gunki. Ba sai ka sassaƙa shi ba, in dai ka kudurta wannan a zuciyarka game da shi, to ka mai da shi gunki, kamar yadda mutanen Annabi Ibrahim suka mai da magabatansu gumaka. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Annabi Ibrahim ya tambaye su, waɗannan kuma me kenan? Suka ce waɗannan gumaka ne muke bauta musu, muke zuwa muke nacewa gare su, ba ma rabuwa da su. Qala hal yasma'unakum idh tad'un? Yace to in kun roke su suna ji? Aw yanfa'unakum aw yadurrun? Ko suna amfani da ku ko suna kawo muku da cuta? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce mu dai kawai gada muka haka muka tadda iyayenmu da kakanninmu suna yi. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace to in shaida muku, waɗannan gumakan naku da kuke bautawa ku da iyayen naku da suka gabata, ni makiyana ne, ba ni ba su, illa rabbal alamin, ni ubangijin talikai na riƙa. Allazi khalaqani fa huwa yahdi, wanda shi ya halicce ni shi yake shiryar da ni. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wanda shi yake kashe ni shi yake raya ni. Wallazi yut'imuni wa yasqin, wanda shi yake ciyar da ni yake shayar da ni. Wa idza maritu fa huwa yashfin, in ne rashin lafiya shi yake warkar da ni. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, wanda shi nake sa ran ranar lahira zai yafe min zunubaina. Duk wanda kace wa wannan ba Allah ba, ka mai da shi gunki. Ko annabi ne kace annabi yana gafarta zunubi, annabi ba gafarta zunubi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Annaba ba sa gafarta zunubi, sai dai su roƙa maka Allah ya yafe maka lokacin suna raye, wannan shine abin da suke iya maka, amma ba dai su su ce sun yafe ba. Zunubi Allah ke yafewa. Annaba ba su ba da haihuwa, shi yasa daga cikin su ma akwai wanda ba su haihun ba sai da suka yi ta roƙon Allah sannan ya ba su haihuwa. Kaga inda a ce suna ba da haihuwa sai su ba kansu.
Amma ka je kana cewa shehu ya baka haihuwa, ya baka haihuwa, wani shehin ma shi ma bai haihu ba, bai da ɗa. To kaga in kura tana maganin zawo ta fara da kanta, ba sai fara ba kansa ba. Wani daga cikin 'yan biɗa Kano, da kunne na naji yana faɗa, yana kushe shehun wata ɗariƙa kuma bayan tasa. Yace wani a garin nan ma da bai samu haihuwa ba, aka ce shehun ya bashi ya, yace zai haihu da ita. Yace to har ya mutu ko barin wata ko batan wata bata taba yi ba. Inda gaske yana bada haihuwa, yarsa da ta je can gidan ta haihu ma. Wannan duk ana faɗa ne ba wai dan a wulaƙanta shi wannan ba, dan ka gane Allah shine Allah. Amma wanda ba Allah ba baya iyawa. In yana iyawa, farkon wanda zai fara yi wa sai wa kansa. Shehun nan in yana bada haihuwa, ya ba waccan ƴar tasa da ya ba wa muridi dan ya huce masa haushi, sai ya ce haihu a gidan, sai ta haihu. Amma bai iya ba. Wannan ya nuna maka ba zai iya ba. Allah kaɗai shi yake iyawa. Annabawa cikinsu har da shugaban annabawa Ibrahim Khalilur Rahman. Amma Annabi Ibrahim da farkon al'amari gidansa ba a yi haihuwa ba, matarsa ta yi tsawon lokaci ba ta haihu ba. Dan Allah ya nuna maka cewa duk girman mai girma, ikon ba da haihuwa kuma na Allah ne. Allah zai iya baka duk wata ni'ima ta duniya, sai ya hana maka ɗa. In kuma ya ga dama sai ya baka. Da haka Annabi Ibrahim matarsa ta daɗe bata haihu ba, daga baya kuma Allah ya yaye mata damuwar, ya bata haihuwar. Ita kanta lokacin da aka ce za ta haihu sai da ta yi mamaki, ta tsufa, mijinta ya girma, a haka za su haihu? Qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba ali shaykha inna hadha la shay'un ujab. Tace abun mamaki da mala'iku suka ce Allah ya ce mu gaya miki zaki haihu, sai ta yi mamaki, tace yanzu zan haihu tare da na manyanta tsofai tsofai, gashi shi ma mai gidan nawa ya tsufa, mun wuce shekarun haihuwa a al'ada. Kalu, mala'iku suka ce da ita ata'ajabina min amrillah, yanzu mamaki kike da al'amarin Allah? Ai Allah ya wuce in yace zai yi abu ai mamaki. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, wannan rahamar Allah ce da albarkarsa gare ku yan babban gida. Kaga gidan Annabi Ibrahim, Zakariya ba irin yadda bai samu haihuwa bai samu ba, sai daga ƙarshe da Allah ya ji kansa ya ga dama kuma sai ya bashi. Har Zakariya da ya ɗauke tsammanin zai haihu, annabi ne cikin annabawan Allah, babba cikin manyan Banu Isra'il, amma Allah ya hana shi haihuwa sai da ya tsufa tukun, matarsa ta tsufa tsufan da ba za a yi tunanin za ta haihu ba. Sannan wata rana Zakariya ya shiga ɗakin Nana Maryamu lokacin yana rainanta, yake ganin abubuwa na ban mamaki. Lokacin da babu a duniya, babu abu a duniya, sai ya shiga ɗakin Maryam sai ya gani. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da ya shiga sai ya ga abin da babu a duniya. In ba a yayin mangwaro, in ya zo ɗakin Maryam sai ya ga mangwaro. Lokacin duk kasuwar duniya in ka je inda ake sai da mangwaro babu shi, ba lokacinsa bane, amma in ya zo sai ya gani. Ba a yayin kaza, in ya zo sai ya gani. Wannan sai ba shi mamaki. Qala ya Maryamu anna laki hadha, yace ke ko Maryam, ta ina kike samun wannan abu? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi ko Allah yana azabta mutum a lokacin da bai yi tsammanin arzikin zai zo ba. Ana tsaka da talauci, kai sai kaga kana kuɗi. Mutane suna kuka, kai sai kaga kana dariya. Al'amarin Allah kenan. To lokacin da Zakariya ya ji haka sai ya dawo cikin hayyacinsa. To ashe Allah yana yin abu a inda ba a tsammanin za a samu abin? Ashe tsoho da ba a tunanin zai haihu, Allah yana iya bashi haihuwa? To tun daga nan ne sai ya daɗa zage dantse da addu'a. Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yace ya Allah, ni ka bani ɗa daga wajenka kawai, ba wani dabarar likita ba da shi, kawai daga wajenka. Innaka sami'ud du'a, kai mai amsa addu'a ne. Allah ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ana tsaka da haka sai Allah ya turo masa mala'ika Jibrilu, yana sallar dare yana addu'a. Jibril ya ce inna Allah yubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Allah ya maka albishir da yaro kuma zai zo ɗa namiji ne, sunansa ma Yahya. An gane ko? Kaga wannan yake nuna maka cewa annabawa ba sa bayarwa, Allah ne ke me bayarwa. Abinda Allah ke bayarwa to shi kadai yake bayarwa.
Manzo Allah ya ce inna Allaha huwal inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni rabawa nake, amma Allah ne mai bayarwa. Duk abin da annabi ya ce maka ungo, to shi dan aike ne, amma asalin mai kyauta shine wa? Allah. Har aljanna da annabi ya taba cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna, waye bayar? Allah. Shi annabi dan aike ne, jakada ne, isarwa yayi. Kuma ya faɗa mana haka ne fa ba wai dan ya kaskantar da kansa ba, a'a, dan ya ga nuna mana gaskiyar mu gane ta. Amma yanzu wani sai ya zo ya ce Allah ne, annabi ne mai bayarwa. Kaga ya kore Allah, ya ƙwace wa Allah, ya ture Allah gefe. Wanda kuma wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Allah ne mai bayarwa, manzo Allah kuma mai rabawa. Shi yasa kullun annabi idan da sallah sai wannan zikirin: Allahumma la mani'a lima a'taita, Allah ba mai hanawa wanda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, Allah ba mai bawa wanda ba mai hana abin da ka bayar. Ma'ana in ka bayar ta bayu, in ka hana ta hannu. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, kuma wadata ba ta tsinanawa mai ita a wajenka in bai bi ka ba. A duniya ne a tsari na capitalism, in kana da kuɗi ka fi ƙarfin doka, amma shi Allah a dokarsa ba haka ba ne. Ko kai waye, in kai abu zai hukunta ka, hukuncin da zai wa talakan talak haka zai wanda ya fi kowa kuɗi a wajensa, domin shi Allah da talaka da mai kuɗi a wajensa duk ɗaya ne. Kuɗin mai kuɗi ba su da tasiri a wajen Allah, kamar yadda talaucin talaka kuma baya tawayarsa da komai a wajen Allah. To da haka dai a cikin wannan matsala ta farko akwai tafsirin kalmar awsan, jam'u wasan. الثانية مسألة تبيو تفسير العبادة. A cikin wannan darasi namu mun fahimci me ake nufi da ibada, shine yi wa wani Allah abin da ba a yi wa sai Allah. Wannan shine ibada. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-af'ali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Ita ibada dunkulallen suna ne na dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, na daga zantuttukan fili da kuma ƙudurin zuci. An gane ko? Duk abin da Allah yake so kuma ya yarda a yi, ko magana ce ko ƙuduri ne ko wani aiki ne na fili ko a ɓoye, to wannan shi ake kira da suna ibada. To wannan shine ba a yi wa kowa sai wa Allah. الثالثة مسألة uku, annahu sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam lam yasta'iz, bai nemi tsari ba, illa mimma yukhafu quhu, sai daga abin da yana tsoron tayu ya iya afkuwa. Irin abin nan da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Manzo Allah ya san da yawan annabawa gaban sa an bauta musu, annabi Isa, annabi Uzairu, da yawan annabawa an bauta musu. To shi yasa shi ma ya ji tsoron shi ma kar ya tafi ai masa bauta, shi yasa ya wannan addu'a. An gane ko? Kuma shi yasa Allah ya tsare kabarinsa dai daga wannan bautar. Yanzu ko bauta wa annabi kake, ba dai a gindin kabarinsa ba, ba dai da sunan kabarinsa ba, sai dai wani abin can daban. Zaka faɗi a madadin ka kira sunan Allah, ka kira sunan annabi, kaga nan bauta masa kai. Zaka roki abin da ba a roƙa sai Allah, kuma ka roƙi annabi, kaga wannan bauta masa kai, amma ba dai a gindin kabarinsa ba. Domin kabarinsa ya addu'a kada Allah ya sa a yi masa haka a gindin kabarinsa, kuma har kawo yanzu ba a yi, kuma insha Allah har gobe hajji ba za a yi ba, saboda addu'ar da annabi yayi kuma Allah ya karɓa. Da haka manzo Allah ya nemi tsari ne daga abin da ya san zai iya yiwa ya faru, to sai ya roki Allah kada hakan ta faru, kuma ya amsa masa. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, qaranahu bi hadha ittikhadha quburil anbiya'i masajida, ko qarnuhu bi hadha ittikhadhu quburil anbiya'i masajida. Yadda manzo Allah ya gwama wannan magana guda biyu da ta cewa an riƙi kaburburan annabawa sun zama mai masallatai. Ya ce kada Allah ya sanya kabarinsa ya zama gunkin da za a yi wa bauta, kuma sai ya haɗa da cewa Allah ya tsine wa masu riƙar kaburburan annabawansu su zama mai masallatai. Me yasa annabi ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu? Domin daga riƙar kaburburan annabawa su zama masallatai, daga nan take kaiwa a koma yi musu mai bauta. Daga gina masallaci a makabartar waliwa ne, ko daga ɗauko kabarin waliwa ne a shigo da shi masallaci, to daga nan ake koma yi masa mai bauta. Shi yasa annabi ya haɗa abin guda biyu don mu gane. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, zikiru shiddatil ghadabi min Allah. Manzo Allah ya ambaci cewa fushin Allah ya tsananta. Wannan tabbatarwa da Allah ne sifa ta fushi, Kuma fushin yakan tsananta. Walillahi almasalul a'la. Idan an ce Allah yayi fushi, ba irin fushi na mutane ba, domin dukkan wata sifa ta Allah ba ta yi kama da ta mutane ba. Dan adam yana fushi, Allah yana fushi, amma kowa da irin nasa. Allah yana yadda, mutane suna yadda, amma kowa da irin tasa. Allah yana so, mutane suna so, amma kowa da irin tasa. An gane ko? Domin laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba abin da ya kama da shi cikin komai nasa. Yana ji, jinsa ba irin namu ba. Yana gani, ganinsa ba irin namu ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To amma ba za ka ce Allah baya fushi ba. Manzo Allah ya fi ka sanin Allah, kuma ya ce yana fushi. Amma dole ne ka yadda fushinsa kuma ba irin na kowa ba ne ba, domin shi din ba kamar kowa ba ne ba, subhanahu wataala. As-sadisa, mas'ala ta shida, wa hiya min ahammiha, tana daga cikin mafi muhimmancin mas'aloli, sifatu ma'rifati ibadati Lata allati hiya akbarul awthani. Sanin hanyar da mutane suka bi suka bauta wa Lata, wanda shi Lata a zamaninsa shine mafi girman gumakan da ake ji da su a Makka. Me ya ja aka bauta wa Lata? Nagartarsa. Kamar yadda na faɗa, mafi yawancin gumaka a duniya zaka ga mutanen kirki ne asali. Bayan mutuwarsu aka koma hotunansu, aka koma butun-butumansu, daga nan aka koma bauta musu. Haka ya kamata mu kula da wannan, mu lura da wannan. Kada nagartar bawa daga cikin bayin Allah wani ta sa ka ɗau haƙƙin Allah ka bashi. Inda nagartar bawa tana sa a ɗauki haƙƙin Allah a bashi kuma ya zama an yi daidai, to da annabawan da aka bauta wa Allah bai ce an yi kuskure ba. Saboda babu wanda ya bauta wa Allah irin yadda Allah yake son a bauta masa a duniya kamar annabawa. Amma duk da haka in aka bauta musu tsawatarwa yake, faɗa yake yi. Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusul, bal ma Allah ya kira shi da title ɗin da su biyu kaɗai ya kira da annabawa a cikin Qur'ani, wa kana indallahi wajiha wajiha. Annabi Isa Allah ya ce wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Musa kuma ya ce la takunu kal ladhina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Kalmar wajih wajih, annabawa biyu kaɗai Allah ya gaya Qur'ani, Isa da Musa. Me yake nufi da wajih? Mai alfarma, ai za ja'a, yana da alfarma, in ya nema mu ne masa. To amma duk da haka da aka bauta wa Annabi Isa, baka ga faɗan da Allah ya ba, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce lalle wanda suka ce Isa dan Maryam Allah ne kafirai ne, sun kafirta. To kaga wannan yake nuna maka idan shehunka da kake bautawa nagartarsa ce ta ɗauke ka, to nagartarsa dai in dai za ka yi wa kanka adalci ba ta kai ya annabawa ba, domin annabawa su suka zo da abin da yayi ya zama nagari. Duk abin da yau shehuwa ne yayi ya zama nagari yake burge ka, annabawa ya kwaikwaya. To su kansu wanda aka kwaikwaya din ba a ce kamai da su alloli ba, ballantana shi mai kwaikwaya. Su kansu original copy din ba a ce a mai da su alloli ba, ballantana shi photocopy. Wani photocopy photocopy ne ma. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Kuma cewar haka ba yana nufin annabawa ba su da muhimmanci ba, ko ba su da daraja ba, ko ba su da kima ba. Ba yana nufin shehunai ba su da kima, ba su da muhimmanci, ko ba su da daraja ba. Duk ba wannan ake nufi ba. Yanzu kawai ana magana ne akan haƙƙin Allah da haƙƙin wanda ba Allah ba. Haƙƙin Allah da haƙƙin bayi dole ne a rarrabe tsakanin biyan. Domin matuƙar ba a yi haka ba, to al'amura cakuɗewa za su yi. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, ma'rifatu annahu qabru rajulin salihin. Ma'rifatu sanin annahu, cewa shi Lata, gunkin Lata asalinsa kabaru rajulin salihin, kabari ne na mutumin kirki. Amma da aka bauta masa Allah ya kira shi da suna gunki. An gane ko? Kenan wannan ya nuna kabarin mutumin kirki in an bauta masa ya zama mai gunki ko da annabi ne. As-samina, mas'ala ta tara, ta takwas, annahu ismu sahibil qabri wa dhikru ma'ana tasmiya. Annahu ismu sahibil qabr, cewa Lata din ba sunan kabarin ba ne, sunan mai kabarin ne. An gane ko? To sannan wa dhikru ma'ana tasmiya, kuma mun ambaci meye dalilin da yasa ake cewa Lata Lata, li'annahu kana yaluttu sawiqa, saboda ya kasance yana kwaɗan gari yana ciyar da alhazai.
Daga nan ne aka samo masa suna Lata, daga yaluttu. An gane ko? Attasi'a, mas'ala ta tara, la'anatu zawwaratil quburi, tsinuwar da annabi yayi wa mata masu yawan kai ziyara makabarta dan ya toshe kafar barna, ƙofar shirka. An gane ko? Abinda wannan yake nunawa, yau da manzo Allah yana da rai, da yana wannan duniya, to da yawan abin da ake yi na bid'o'i da manzo Allah zai hana, musamman daga ciki bikin waliyai. Bikin waliyai wanda shine wannan a tara mata suna rawa, suna casu, ana gwatso, ana karairaya, a tafi kabari. Da manzo Allah ya hana wannan, kuma zai hana da kaushi ba da sauƙaƙawa ba, domin in annabi ya ce ya tsine, to tsinuwarsa fa ta fi kowace doka ƙarfi. Da annabi ya tsine ma, gwanda a rataye ka, domin in an rataye ka mutuwa kawai kai, in ka je lahira zaka iya kuɓuta, zaka shiga aljanna. Amma annabi ya tsine ma, to fa in ka je lahira ba za ta yi ma kyau ba. To wannan shine. Da haka kaga wannan yake nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare addini tsawon rayuwarsa da iya abin da yake iya tsare mutane da shi na tsawatarwa da hanawa gaburan su fada cikin shirka. Amma bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bayan shuɗewar annabi Isa sai kiristoci suka koma bauta masa, haka shi ma manzo Allah bayan ya bar duniya sai mutane suka koma yin gaban kansu. Shi yasa annabi Isa ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Annabi Isa ya ce, ya Allah, ka sani ni ban ce su yi wani abu ba sai bauta, su bauta wa ubangijin na ubangijinsu, kuma na tsaya tsayuwar daka, na sa ido a kansu a haka tsawon kasancewa ta tare da su. Amma bayan ka ɗauke ni ne sai al'amura suka canja, suka koma yin gaban kansu, suka koma son zuciyarsu. Da haka kai ne ka ci gaba da kula da su bayan ni bana nan. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Al'ashira, mas'ala ta 10, la'anatu man asrajaha, tsinuwa ga wanda ya kunna fitilu a makabarta. Akwai abin da kiristoci suke wanda yanzu da yawan musulmi suna yi, sai a je a kukkunna kendira akan kaburbura. In za a yi addu'a wani lokaci kaga har da kendir din yana ci. To wannan sharri biyu, bautan na kabari kuma bautar wuta. Domin asali maguza masu bautar wuta su ne in za su yi bauta suke kunna kendir su sa shi a gaba. To amma wannan yana da bambanci da fitilun da ake sawa a makabarta saboda masu shiga makabarta don su yi mai barna, matsafa da suke shiga cikin makabarta da daddare don su ciri wani abu a jikin gawawwaki, ko ƴan shaye-shaye da suke shiga makabarta don su shaye-shayensu, ko waɗanda suke saboda ƙeƙashewar zuciya, wanda a garin Kano nan ya sha faruwa, kaga mutum ya ja budurwa sun shiga makabarta wai za su iskanci. Wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, akwai makabartun da an sha kama mutane da irin wannan. Kamar yadda zaka ga an kama mutum ne a cikin masallaci wai ya jawo mace za su yi lalata a masallaci. Ko sati 2 da suka wuce wani jami'in tsaro daga gwamnatin Maiduguri ya kira ne yake tambaya ta haka. SS ne ya ce, malam, mun kama wani a cikin masallaci yana lalata da wata yarinya. Sai na ce, kai ranka ya daɗe, tsafi yake yi. Ya ce, malam, ba fa tsafi ba ne. Sai na ƙyale shi saboda iya saninsa kenan. Bayan kwana 2 sai gashi ya bugo min waya ya ce, malam, mun bincika ko wallahi tsafi ne. Ce ba ai mun saba jin wannan. Saboda in ba aljanu ba, waye zai saka kai wannan rashin mutunci? Ba wanda ya kai aljani tsokanar Allah, saboda sun san abubuwan da ake tabawa Allah a fusata shi. Ai kai zina a wani waje ma laifi ce, da ma ka rasa duk ɗakunan duniya da za ka yi zina sai ka tawo masallaci. Saboda tsaba tsokana Allah, shedanu suke sa ai wannan. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Ko a ce mutum ya je ya zina da mahaukaciya, kai ta ganin mahaukata suna haihuwa. Kuma fa masu zina da su ba mahaukata ne ƴan uwansu ba fa. Mutane ne kamalallun mutane. Wani da daddare za ka gan shi da zundumemiyar mota da babbar rigarsa, sa'a aka bashi ta cewa zai yi arziki ko zai ci zaɓe, sai ya zo ya nemi ina mahaukaciya take a kasuwa, ina zai kama ta ya turmushe, saboda shi ya ci zaɓe ko kuma ya samu kuɗi, saboda mahaukaci ne shi. Sai ya to irin waɗannan tsokanar Allah ne. Kai wa mai hankali ciki ma laifi ne, ina ga mahaukaciya? Ka jefa rayuwarta a bala'i, ka jefa ta ɗan.
Da yawan mahaukatan nan in suka haifi 'ya'yan kashe su suke yi, kuma kai ka sunnanta wannan kisan, kai ka haifar da shi. Da yawan mahaukatan nan in suka haifi 'ya'yan kuma sai a dawo a ƙwace a je a yanka, domin wani sa'ad da bokan zai bashi kai mata ciki kuma ka kula da ita, da ta haihu kuma sai kaga an nemi ɗan a rasa. Su suka dawo kuma suka sake ɗauke kayansu. Wannan ba komai ba ne face aikin matsafa a cikin al'umma. Da haka dai kunna fitila ko wuta ko kendir a cikin makabarta da irin waccan manufar, irin wacce Kiristoci suke yi, wannan ma shirka ne, wannan ma laifi ne, tsinuwar Allah ce ga mai yin wannan. Amma in an kunna fitila ne a makabarta dan a samu tsaro, dan a rinka ganin ɓata gari, to wannan kuma daban, wannan na tsaro ne, ba shi da laifi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.